العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Alhamis, 23 ga watan Safar, shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga barin garin Maka komawa garin Madina, wanda ya daidai da 6 ga wata na 8 shekara ta 2026 har miladi. Tafiyar mu a cikin littafi na balaga, yau za mu zo ƙarshen zama a wannan littafi, zamanmu na 43 daidai, wanda shine ƙarshen ilmul bade, shi ma kuma ƙarshen al-muhsanatul maza al-ma'anawiyya, wanda satin da ya gabata mun yi almadahu bima yashbahu zama ko azam bima yashbahu maza almadah. Yau kuma za mu rihe da uslubu maza alhakim. Uslub alhakim shi kuma uslubi ne wanda yana da hanya guda biyu. Shine za mu yi magana da kai, za ka tambayi abu, sai in na ga abin da ka tambaye ni baya gyara ka ba, sai in bar shi ko menene abin da zai gyara ka. Gashi Allah ya gama ne, yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka dangane ga jaririn wata, me yasa yake hutuwa ƙarami kuma ya koma ƙato kuma ya koma mai ƙarami? Shi ne tambaya ne. Allah ce ina roku da ya zama kai da kake jariri ka zama babba ka mutu, wa tambaye ka? Yi nake kana ɗan ƙarami min da'af, sannan ka je kuwa, sannan ka koma da'af, wa taɓa tambayar ka me yasa? To dan me sai wata dan ya ƙarami ya koma babba ya za ka tambaya? Sai Allah ce ba shi ba ne, kawai qul hiya mawaqitu linnas, kawai ka tambaya kawai menene shi lokaci ne na aikin hajjin mutane, kawai magana ta kare. Kawai me hikima, me wata hikima ce Allah ya sa jari wata ke fita? Ka ce kawai da mai mawaƙiti ne linnas, mawaƙiti ne linnas. Wani ayi post mun fahimta kenan. Allah sai ga wata jariri wata ya fito babba ya koma ƙarami, ina ruwanka? Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidain. Kaga suna tambayar ka me za su ciyar, Allah sai ki gaya musu me za su ciyar, sai gaya musu suwa za a ciyar. Su sun tambaya me za a ciyar, ya ce ai kowa samu da yake badawa. A'a, sai Allah ya gaya musu suwa za a ba. Ku tambayi suwa za a taimakawa ya fi ku tambayi me za mu taimaka da shi. Yas'alunaka ma za yunfiqun, me za su bayar? Sai Allah ce qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wa kaza wa kaza. Sai Allah ya ki ba su me za ku ba da, sai ya ce ga wanda za a, ga wanda za a ba. Shi ne su baki, saboda wanda baya gyara shi. Ko kuma mutum kuna hira da shi sai ga yana so ya bi wani sije, kai kuma sai kake juya magana a sake ne zancen ya ɗauka, ya ɗauki abin da yake nufi, amma kai kuma sai ka sake shi ce maka ne. Qala Ibn Hajjaj, qala thaqaltu idh ataitu miraran. Kamar kai mutum yana zuwa gurinka yau ya zo, gobe ya zo, ka ce kai wani gide na sai na ɗora maka nauyi, kai kuma sai ka juya maka. Ƙala wane shi mawaƙi ya gaya wa baƙon da ya zo gidan shi, ce thaqaltu, thaqaltu bi ma'ana na ɗora maka nauyi, iz ataitu miraran, saboda yake zuwa akai akai. Kaga ya ka kukan shi. To shi kuma wanda yake saukar bakon sai yake so kan a bar wani, sai ya ce qultu saqalta kahili bil ayadi, sai ya juya magana caka ka sa ka faɗa ta yi nauyi da yawan ni'imar da kake kamun, tunda in ka zo aika nake ne cewa lada nake ne. Kaga ya juya, ya juya tasqilikin akan tasqil. Shi yana ganin ɗora nauyi na zawa da ke shi ko sai ta kan ka sai ɗauki nauyin na gaskiya ta mini ko ka sa mi ka faɗa ta yi nauyi bil ayadi, ayadi mai na ni'am, bin ni'am kenan ni'ima da ke zo mini. Mun fahimta? Shine ai shine kahi. Mun gane magana? Shi ta ka sai ka sakala ta mai ta ɗora nauyi.
Shi kuma sai ya juya ɗora nauyin nan, ka sa kenan na samu ni'ima mai yawa sababin zawar da kai, tunda na baka Allah me yake ne ba ni. Kala ya ce ka ɗauwartu, gaskiya na tsawaita maka da yawan tambaya da kaza da tadwil, kaga sai ka me, sai ka ɗauwala. Qultu, ni ba zan aulaita daula, akwai daul shine alfadul ihsan, daulan minkum, daul min kenan ihsan. Kaga me shi ya ka dawwala ta fi'ili, shi ko sai ka daula ta menene, ta kyautatawa da kaza. Sai juya magana sai ka dawwaltu, sai ta a kai aulaita me, aulaita daulan, daulan ba dulan ba, daulan. Ai kai kuma ka kawo mana menene ni'ima, ka kawo mana falala a gidan. Kaga yana so ya ce na yi kaza, shi kuma sai ya juya zancen nashi. Qala abramtu, kaga sai ka abrama. Abrama tana da ma'ana guda nawa? Biyu. Tana ɗauka ma'ana mai ƙosawa, gajiyawa. Tana ɗauka ma'ana mai tubkawa, ka ɗauki igiya kai mai ka tubka, ya ɗauka abrama. Kuma ya ɗauka menene? Ƙosawa, malal, in sa ka ƙosa. Shi sai yi amfani da ita a wajen ƙosawa shi baƙon, shi kuma mai gidan sai amfani wajen tubka mai igiyar ƙauna. Kaga ce a ƙahala abramtu, kai na sa ka fara ƙosawa. Qultu, shi kuma mai saukin baƙi sai ta habla widadi, bi ma'ana abramta habla widadi, bi ma'ana ka tubuka igiyar zumunci da ke tsakaninmu da kai. Ka ga da ya juya mishi ba, shi ya ka abrama yana nuna me ya sa sarkin ya ƙosa, bakon ya ƙosa. Shi kuma sai ya amfani da abrama ta tubuka, ta ƙulla igiyar mai ƙauna tsakanin su. Mun gane magana wannan shi ake ne uslubul Hakim kenan. Za a nan gurin tunda malam bai ka ba tari, za mu shiga cikin me bahasin da magana ta fito. Qad yakhatubuka insanun, ko qad yakhatubuka tana yawa mutum ya maka magana kamar me ina ya khatubu, kamar ne ta maka mai qala thaqaltu idza ataytu miraran qul madha qul thaqalta kahili bil ayadi. Aw yas'aluka sa'ilun an amrin min umuri, ko wani ya tambaye ka wani al'amari cikin al'amurra, fa tajidu fi nafsika mailan ila al-iradi, sai kaga a ranka kamata wani mutum a karkace mishi, a bar kar a bishi a mishi abin da a magana in kan magana da yake ji me za a yi, ja maka zare zai ko kuma ya fahimci abin da bai ba haka ba. Iradi an khawdi fi mawdu'il hadithi, wajen mai kutsuwa cikin sijekin da mai da ya ɗauko, aw ijaba an su'al, ko kuma kace zaka bashi amsar wannan, limaza li agradin, saboda akwai me, akwai manufar da yasa zaka kauce a zancen nashi. Kathira masu yawa, minha daga cikin agradin da ake irin wannan abin, anna sa'ila a'jazu min an yafahama al-jawaba ala al-wajhi sahih. Shi wannan mai tambayar ko da an ba shi amsar daidai ba sai fahimta ba. Wanda suka tambayi Allah yaya me yasa jaririn wata yake ƙarami kaza, Allah ce kun ba su amsar ta wannan ba za su yi me, ba za su fahimta ba. Kawai sai ka datse ka juya wata mage shi. Jiya suna tambayi annabi kaza, annabi sai juya musu amsa da wani yare, saboda in kace zaka bashi da wannan amsar bata lokaci zai ai kamar me, kamar mai fatawa ne, mutum ta ka fatawa, maudu'in da ya ɗauko ka san tambayar ba ta ƙwallo shi bace, ko da za ka ba shi amsa baya fahimta ba, to sai ka ɗauko wata amsa mai shige da tambayar sai ka ba shi, ko ba ita bace tambaya, dan ai me, dan ka sauƙaƙe a kanka, shi ma ka sauƙaƙe mishi. Cewa maka menene anna sa'ila a'jaz min an yafhama al-jawaba ala wajhi maza as-sahih, wa annahu yujmalu bihi, ko yuhmal, yujmal bihi an yunsarafa anhu, yujmal daga jamil, ya fi kyau ka karkatar shi daga wannan tambayar ila nazari fi ma huwa anfa'alahu, kame da cikin abin da ya yi mishi ne amfani. Da ma kun tambayi me hikimar hutowar wata, sai mu ce dan kusan wata kaza, wata kaza, dan kusan azumi yau zai tsaya, kusan lokutan sallah, amma ka san me yasa ke zuwa ƙarami ba na me ya kira ka ba. Wa ajdalahu, wanda ya fi cancantuwa zuwa me, zuwa gare shi. Wa minha, daga cikin mene Fawaid kin kenan ko da yasa agrar kin kenan ko ce maka annaka tukhalifu muhaddithuka fi ra'yi, kana so ka saba wa mai maka hira, wala turidu an tajbahu bi ra'ayika fihi. Ah, bakka so sai ka tilasta shi ya dawo kan mai kan ra'ayinka. Wa fi tilka al-hal, a wannan halin, wa amsalha, tasrufuhu fi shay'in min al-libaqa, sai ka karkatar da shi amma da shi ina na gwaninta da libaqa, an al-mawdu' alladhi huwa fihi ila darb min al-hadith tarahu ajdar wa aula, sai ka mai da kansu yadda kake gani yahi me zai hi gyara shi. Unzur ila mithal al-awwal, wani misali aya ta farko ko. Unzur ila misal al-awwal, tajidu anna ashaba rasulallahi, sahabban manzon Allah, sa'aluhu, sun tambaye shi, anil ahilla, daga jaririn wata, lima tabdu sagiratan, wai dan me take fitowa dan ƙarami, summa tazdad, sannan yau ya karu, gobe ya karu, hatta ya takamala nuruhu, har hasken shi ya cika ya kai Badar, thumma tatada'ala, kuma sannan yayi kare, amma bai ta yayi karegewa, yayi karegewa, hatta la tura, sai an fasa ganin shi. Ai haka wata yake har ganin shi da kyar, ana gashi can, wasu ba su ma gashi ba, kuma yana girma, yana girma, har ya ci kuma fara ragewa, hatta la tura. Sai ta yi wa hazihi mun fahimta, mas'alatu min masail ilmul falak. Wannan kuma ba shi mas'ala ta mai ta ilmul falaki, malaman harkar ilmul falaki suke yin shi. Yuhtaju fi fahmiha, kafin a fahimci wannan mas'ala yana buƙatar me? Ila dirasatin daqiqatin dawilatin, dole sai ya ci dogon ice. Dan haka fasarafahumul qur'anul karim, sai qur'ani mai karamci ya karkatar da shi an haza bi bayan anna al ahillata wasailul litawqiti fil mu'amalati wal ibadat. Wannan shi zai gyara ka. Kai ibada take gyara ka, ba ilimin falaki ba. Kai ka yi tambaya kan ilimin falaki, kai ko baka da ilimi kai, sai qur'ani mai shi menene kan ibada da mu'amala. Mun fahimta? Isharatan minhu ila anna al-aula bihim, nuni ne ga cewa abin da yafi a gare su an yas'aluhu an haza, kamata ya tambayi annabi akan harkar ibada da mu'amala, ba akan harkar falaki ba. Wa ila anna al-bahtha fi ulumi ko yajibu an yurja'u qalilan. Kuma yana gaya mana bincike akan sauran ilimi ya wajaba ai an yurja'u, ai ka jinkirtawa kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan, hatta ta tsawa da laula, har sai daular musulunci ta yi ƙarfi. A yaushe ma Madina musulunci ga zan kake tambayar karkafar ka bari har sai da kaɗan kaɗan ana wannan ilimin, wata sai a ba da ne, sai a ba da amsa. Wa tastaqiru sakhratul Islami, har falamin musulunci ya samu girkuwa. Wa sahib ibn Hajjaj fi misal Thani yaqulu bihi qad thaqaltu alayka, na dora maka nauyi mafi bi kasarati ziyarati, da yawan ka maka ziyara. Fa yasrifuhu an ra'ayi, sai shi wanda aka mai masaukin bakon yake so ya karkatar da shi daga ra'ayin shi, fi da'afin wa zurfin, hankali kwance, wa yanqilu kalimatahu, zai ɗauke wannan kalmar ta bakon, min ma'anaha ila ma'ana akhar, wa yaqulu lahu innaka thuqilta kahili, ko ka sa ka faɗa ta yi nauyi, bima agdaqta alayya minan ni'ami, saboda da yawan ni'imar da ka kwararo maka ke zama yin gidana da ita. Wa mithlu zalika, irin wannan ne, yuqalu fil baiti Thani. Me mun fahimta baiti na biyu ko da ya ce maka menene, da ya ce qala dawwarta dawwartu qulmi aw laita maza qawla. Mun fahimta? Wa hadha an-naw'u min al badi yusamma maza uslub al-hakim. Shi yake ta menene? Kaga fa wannan ka wani baiti dai ka maka zawwa gurin wani ya tambaye shi bashi, da ya ga jajen zai yi dan kada ran shi ya ɓaci, sai ya me, sai ya gyara zancen nashi. Me ya ce mishi? Walaƙad ataitu li sahibi wa sa'altuhu, na zo gurin abokina na tambaye shi fi qar dinarin, ya bani ramcen dinare guda, li amrin kana, ga wani al'amari da ya sayo min kai. Fa ajabani, kaga sai ya bani amsa shi wa Shi abokin na cewa wallahi, ya ce na rantse da Allah, dari ma hawata ainan. Kaga sai fasar me ainan, ai ayin tana nuni, tana ɗaukar ma'anar ido, tana ɗaukar ma'anar kuɗi, tana ɗaukar ma'anar ido na ruwa. To shi wanda ya zo tambayar bashin dan kar ya kumyata mai gidan, sai ya ce maka mai dari ma hawat ainan, ma hawat ayin, mai ayin kuɗi kenan. Wallahi gidana ko kwabo babu, ko dala babu. Shi sai amfani da ayin da ne kuɗi. Shi kuma bakon da ya zo tambayar bashin sai gaugawa, fa qultu lahu wala insana. Shi ko sai fasara ayin da ta ido, sai ta ai gidanka bai tattare ba ido, kai har mutum kin ma babu da gangam duka ne, dan ya juya maganar me kar ta yi aibi. Cewa maka fa ajabani wallahi dari ma hawata ainan fa qultu lahu wala insana, wala maza wala insana. Mun fahimta. Gashi na gaba ta maka me kila da shekhin harima a cikin an ce wani tsoho kamsin nika shekarar da nawa, akwai wanda aka tambaye kamsin nika, sai ta sita wasu lasu ai da sin da asna na haƙori. Kaga sai juya haƙorinka na shi sai ki tambaye ya an ba da amsa da shekara, sai fasar da ya ce 35 da kowa ke da shi. Kamsin nuka sai ce kaga sin ta ɗaukar shekaru, ta ɗaukar menene haƙora. Shi sai ya juya mishi da shi, sai ta menene ce aka tambaye shi kamsin nuka, faƙala inni an amu bil afiya, ina moriya cikin lafiya. Kaga ya ƙi biya musu shekarun, ya ce kwa tambaye ni shekaru, ya ce kawai tana cikin lafiya na rubu da shekaru na ta kai shekarun ka yawa tsoho, sai ta a inni an'amu bil afiya, ina da mutuwa da me da lafiya. Ila lirajul malgina, kaga wai me wadata, malgina me wadata, shi ko sai kiwata ne tunda ai ku gina daban, sai ta maka aljudu an tajuda bil mawjud. Kaga kalma ɗaya ce, aljudu an tajuda bil mawjud. Jud kyauta shine ka ba da abin da yake hannunka. Magana kai ka tambayar ne gina kai yau in kargo ta hannunka ai kai ne gani ke in ka ba da kai ai ba sai tari ba, shi ta me wadata. Shi ko sai ki bashi wannan, sai ta maka aljudu an tajuda bil mawjudi, kawai ka ba da abin da yake hannunka shine. Su ila garibin an dini wa atiqadi, aka tambayi bako, a na huɗu ko an tambayi bako wai me addinin ka, me aqidar ka? Kaga su ila garibin an dini wa atiqadi fa qala uhibbu lin nasi ma uhibbu lin nafsi. Magana ta kare. A shi uhibbu lin nasi, ina soya mutane abin da ke soya mai kawai ya rabu da su, ya tsaya bata mishi lokaci. Kila litajirin, aka tambayi ɗan kasuwa, kamar asuma nawa ne jarinka, uwar duke? Sai ta inni aminun wasiqatun nasi bi azima. Shi ni amini ne, ina da amana, ina da aminci. Wasiqatun nasi bi azima, kuma yarda da mutane suka da ni abu ne mai girma. Yau ka ku tambaya ta ina ruku da jari ne, ya ba su amsa da ni ce maka inni aminun kuma wasiqatun nasi bi azima. Qala al-hajjaj lil muhallam, hajjaj ne ya ce wani wali muhallam, ana atwala am anta, wai ni na fi tsawo? Mun fahimta, ni na fi tsawo ko kai? Sai ce anta atwal wa ana absudu qama. Shikenan. Anta ne ce kai tsawo, amma ni kuma absudu minka qama, ni kuma na hika yalwar jiki. Kaga bai so ya ce maka na hika tsawo, sai ba shi tsawon, ya ce amma ni kuma na hika mai budewa. Magana ta dan kada shi ɓaci. Hajjaji ne ya gara mai ya zo da shi. Su'il adil ummal maddakhara min al maddakhara min al aka tambaye wacce ma'aikaci, wai kai me ka tana dai, kana da gida ma, me ka ajiye? Ta la shay'a yu'adil sih, ba wanda ya daidai da lahiya, ne na lahiya komai a kare. Dakhala Sayyid bin Anas al-ma'mum fa qala lahu al-ma'mum anta sayyid?
Fa qala anta sayyidu al ibn Anas, sunan shi ne sayyidi, amma kada take ni sayyid ne kuma ran sarki ba ta a ta kai ne sayyidi kin, amma ni ibn sunan shi mai Sayyid ibn Anas sunan shi, ai ta kai sayyidi ne, kamar kai da kai gurin Abubakar, sarki Abubakar ce kai ne Abubakar, mun fahimta, sai ka ce a kai ne Abubakar ne, sai da ni dan wane ne. Kaga sai ya ce ni sayyid ne, saboda ai a gaban wa yake? A gaban Ma'amun yake. Sai ya ce anta sayyid wa ana ibn Anas. Ta talabtu minhu dirhaman yawman fa azhara al-ajab, na nema wata rana ba dirhami guda kawai sai gwada mamaki. Wa qala za min fiddatin yusna'u la min dhahab, ta za min fiddatin yusna'u, mun fahimta, ta ai wancan da me ake yin shi? Da azurfa ake aikata, ba mi ba, ba ga zinare ba. A kamar yaya juya magana ce, dalabtu minhu dirhaman yawman fa azhar al-ajab, mamakin da ya da kamar zai gwada me yasa na tambaye shi, sai sauƙi sai juya magana. Wa qala za min fiddatin yusna'u la min, mun fahimta, sai ce ai ita wacce da azurfa ake ta mene dirhami ba da zinare. Kaga magana ce juya kawai mamaki da aka tambaye shi bashi. To dai ga ya ga da sai ce a ai ita da azurfa ake yin ta ba da ba duka dan ya ba da me, dan ya ba da zancen. Allah ta yi sa'alu kama za yi fi bayani shi ko qul ma anfaqtu min khairin falwali da makamancin shi. Mun fahimta wannan dai me shi ake cewa gashi na mun karanta shi, darge ne, nau'i na darge. Lamma tawajjaha Khalid, mun zo ƙarshe ko, bin Walid li fatih Hira, da Khalid ya je zai buɗe Hira, ata ilaihi min qibali aliha rajulun, sai wani mutum ya zo daga cikin mutanen garin, zu tajriba, mun gane tajriba ko mutum mai ta hira shi zai gane, mun fahimta, zai gane menene iya kaifin hankali wanda ka zo da hira zai gane. Fa qala lahu Khalid fi ma anta, kaga cikin me kake? Yana so ya ga mishi garin da yake, ta fi siyabi, a ga cikin riga ta mallaki. Shi ya tambaye shi daga wani gari, sai ya game sai ya ce a fi siyabi, kaji kaji gardi darge zai sa. Faƙala alama anta, akan me kake? Ce alal ardi. Kam sinnuka, shekarun kana? Ce isnata wa salasuna. Sai fasara da haƙori, ai shi shekaru ka tambaye shi, sai ya ce haƙori 30 da nawa. Faƙala as'aluka an shay'in, in tambaye ka wani abu wata jibin bigari. Faƙala innama ajabtu amma sa'alta, sai amsa na baka abin da ka tambaye me ba daidai ba, cikin riga ta nake, akan ƙasa nake, kuma haƙuri ta me a cikin ba daidai ba, amsa ta daidai ne da mun fahimta. Kaga me nau'i ne na darge. Walamma na'ana'i sa'alnahu khashyatan walil aini khawful bayni tuskabu amtaru ajaba qada qulna qada hajatan faqala madha qulna bi kulli fakhari. Mun fahimta sai maka menene lamma na'a na'i, me na'ayu? Kaya kun mutuwa, yayin da wani ya kama labarin wane ya mutu, sa'alnahu sai muka tambaye shi khashiyatan amini a ɓoye dan kan labarin ya me ya haɗu. Walil aini khawfun bayin, mun fahimta, ita kuma me idan tsoro ya bayyana a gare ta, tuska ba a matsara tana kwararo da ruwa, tana kwaro me hawaye. Ajaba sai ta a kada ai wane me ya cika ya ka kada kada mai gare ta ce maka tana ma'ana guda nawa? Mun fahimta ma'ana guda ita ma'ana mata tana magana adda kada dai da ai mutum ya biya bashin shi, kada ajalan yana mutuwa. Sai ta makada sai ke so su juye magana da suka ce a kulli na kada hajatan, kana ni ya biya buƙatar shi, sai suka ɗauke kada ta mutuwa sai suka biya ta biyan buƙata. Fa qala sai da to ma da mun fahimta, domin mata tana mana mata kuma tana mana abu yemi ya huce. Kunna bi kulli fakhari, kaga sun kide mi su tsaya kan mutuwa.
Ya ce kaza, sun ce kaza hajatan, sun ce mada, suka ce me ai mada bi kulli ya ta duka me alfakhar, abin da ke mene, abin da zama to na me na alfahari makamancin shi. Mun fahimta wannan shine usulubul Hakim. Shi nau'i na iya magana, in ga mutum ƙwallon shi ba ta iya ba, yana bin da kai kuma sai ka mishi sai kwanantar da shi yadda za a koma kan kandibi. Da haka yake zama to mun idan ilimin menene ilimin wannan littafi kenan, kuma sai muga insha Allah. A ya kai da me ce?
أسلوب الحكيم تلقى المخاطب.
A talaka a babu ya, babu iya kasan yaƙin.
المخاطب. Akwai تلقي المخاطب.
Ya talaqi yawa al-mukhatabi.
نعم، بغير ما يترقبه.
A shine al-mukhatabi wanda ake wa magana ya haɗu da abin da ba shi da yake zaman jira.
إما بترك سؤاله.
Ko ka ƙyale tambayar da ya maka.
وإجابة عن سؤال لم يسأله.
Kuma ka bashi amsa da tambayar da bai tambaya ba. Ai yas'alunaka an ma za yunfiqun qul ma anfaqtum kaza kaza. Kenan ga tambayar da suka yi kuma ka ba su ne da wata amsa.
وإما بحمل كلامه على غير ما كان يقصده.
Ko kuma ya ɗauki zancen shi da ba abin da shi ke nufi ba, ka juya shi.
إشارة على أنه كان ينبغي له أن يسأل هذا السؤال.
A kenan kana so ka gwada mishi kamata ya tambayi wannan tambayar ba waccar ba, kana so karkatar da shi.
أو يقصد من هذا المعنى.
Au Ko kuma ya nufi wannan ma'anar ya ke yi kan kada sai ke fasa da ya bar wata magana kuma kan wata.
يقصد هذا المعنى.
Mun fahimta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.